أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 3 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 9 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura alaihi rahmatullah. Littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wanda muke karanta sifofin manzan Allah da halayen manzan Allah da ɗabi'un manzan Allah da abubuwan da suka shafi Sayyiduna Rasulullahi. Gashi ya dace da mun shigo watan Rabi'ul Awwal, wanda a wannan watan aka haifi masoyinmu manzon Allah. Wulidal huda fal ka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u. An haifi shiriya, halitta gaba ɗaya tana haske saboda zuwan manzon Allah. Shi zamani da kansa ya buɗe haƙwaransa yana murmushi yana jin daɗi sabila da aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan manzon Allah shine farin cikin da ba farin cikin da ya kai shi. Ko aljanna aka baka bai kai maka zuwan manzon Allah ba. Zuwan manzon Allah shine farin cikin da ba farin cikin da ya kai shi. Ko aure kai, duk murnan da kake ran aure, to bai kai ran da aka haifi manzon Allah ba. Zuwan manzon Allah ba farin cikin da ya kai ki. Ko ran da aka haife ka kai ɗin ka zo duniya, ai ya fi maka kowane abu murna sabila da kai ɗin ne ka zo. To zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi komai. Duniya ma kwata-kwata ba ta da amfani idan ba don zuwan manzan Allah ba. Badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqatil arja'u wa anqasha al karbu. Ya zo duniya tana cike da duhun kafirci da zalunci da yaƙi, amma daga zuwan manzan Allah sai gaba ɗaya sassan duniya suka yi haske, baƙin ciki ya yaye. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu mutane kan suna rabe, suna faɗa, suna gaba, amma saboda zuwan manzan Allah, Allah ya haɗa su guri guda. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ku tuna da ni'iman da Allah ya muku lokacin kuna abokan gaba, sai Allah Ubangiji ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ko annabi da ya zo, fa'allafa baina qulubikum, sai ya haɗa zukatanku da take rarrabe, take faɗa, take rikici, take yaƙi. Kuna gaɓan wuta, sai Allah ya ɗibo ku ya mayar da ku gaɓan aljanna. Wanda wannan haɗa zukatan da annabi ya yi guri ɗaya, Allah yana ce lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da za a ba da duk dukiyan duniya don a haɗa mutane su zamo iri ɗaya, a haɗa zuciyansu guri guda, wallahi ba za a iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne ya haɗa zukatan da kansa da turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da za mu yi na murna da farin ciki da sadaukarwa da bayarwa da jin daɗi a waɗannan kwanakin, wallahi ba mu biya Annabi Muhammadu abin da ya zo mana da shi ba. Wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Ba dan annabi ba da ba shiriya, da ba sallah, da ba azumi, da ba hajji, da babu Lailatul Qadri, da babu idin ƙaramin sallah da idin babban sallah. Dan haka dole a jinjina ma idin da ya zo da dukkanin idodi, shine idin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku ɓata lokacin ku wajen saurara ga waɗanda suke kawo kushe, suke kawo kuce da munanan abubuwa dangane da cewa ba yi da asali shi farin ciki da samuwan manzan Allah. Ai farin ciki da samuwan manzan Allah musulunci ne ga baki ɗaya. Kuma farin ciki da samuwan manzan Allah, ko da baka kira shi maulidi ba, sunan shi ma maulidi. Farin ciki da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baka fita kayi zagagari ba, in dai kayi farin ciki ta wani fiska, sunansa farin ciki. Ko ka tara mutane ka rabar musu da abinci, sunansa farin ciki. Ko ka tara mutane, yanzu jiya Da ikon Allah muka je fursuna, muka fitar da mutane guda 15 waɗanda laifukansu ba manyan laifuka ba ne, kuma fitowansu ba zai zamanto musiba ga al'umma ba. Bayan mun ‘yanta su, ga Malam Saminu da shi muka je, ga Sayyidi Ali Baban Karatu, ga Abdullahi Baban Karatu, ga Alhaji Ibrahim Jalo ɗazu ya fita, da su muka je mu muka fito da waɗannan yara, muka yi musu nasihu, muka faɗakar da su wanda bashinsu ba yi da yawa. Bayan mun biya bashin, muka biya taron da ake bin su. Bayan haka muka ɗauki transport da kuɗin da za su ci abinci na wannan ranar muka ba su, muka ce musu sunan ku ‘yantattun Annabi Muhammad, kuma kada ku yarda Annabi ya ‘yanta ku kuma ku koma cikin abin da kuke aikatawa na laifuka. Ku tuna da cewa arzikin manzan Allah kuka ci kuka fita, to ku duba albarkan wanda kuka ci arzikinsa, ku gyara halayenku, ku daidaita da iyayenku, ku daidaita da 'yan anguwa, ku daidaita. To sunan wannan ma mene? Maulidin Annabi Muhammad. Wanda ya zo da abinci a koriya nan, wanda ya zo da abinci ya raba wa mabukata, sunansa ya yi farin ciki da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai nufinsa kenan, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Saboda haka kar a wani saurara, wannan abu ne wanda duk an daɗe ana yi, kuma duk lokacin da maulidi ya zo wasu sai sun yi ta yin abin da za su fusa ta mutane, su sa mutane damuwa dangane da abin da suka fuskanta na farin ciki. Don haka da Allah kar a saurara, mu fuskanci Allah, mu fuskanci manzan Allah. Mu dai ba mu da kowa idan ba manzan Allah ba. Kuma muna ce ya nabiyyal hudasti ghasata malhufin adarrat bi halihi alhawba'u wa agisna ya man huwa al-gaus wal gaisu iza ajhada al-wara al-la'wa'u. Muna ce ya Annabi Muhammad, ba mu da kowa, ba mu da komai, mu kai muka sani, a gurin Allah ma kai muka sani. Ya Rasulullahi, ka yi mana daga cikin alfarman da Allah ya maka. Ya Rasulullahi, ka shiga cikin al'amarinmu. Ya Rasulullahi, ka zamanto mana sanadi. Ya Rasulullahi, ka a kashe fankan, ba mu bukatansa. Ya Rasulullahi, ka zamo mana sanadi. To lallai wannan shine abin da ya kamata kowane masoyin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana ji a ransa. Sannan kuma a gefe guda, waɗanda da su fita maulidi, muna yi musu nasiha, muna kiransu da murya ƙasa-ƙasa, muna musu magiya da su tausaya ma kansu. In kun san idan kun fita za ku aikata abin da manzan Allah ya hana, don Allah kar ku fita. In kun san in kuka fita za ku yi wani abu ne na rashin kunya da fitsara, ku jingina ma annabi, ku ce ma annabi kuka yi wannan abin, dan Allah dan annabi kar ku fita, ku haƙura, ku zauna a gida. Amma waɗanda idan suka fita da su yi nuna izzan musulunci, da su yi wani abu wanda zai faranta zukatan mutane, su yi ado, su yi farin ciki, ba za su saba ma Allah, su saba wa manzon Allah ba. Wannan kam muna kiran mutane su malala a titi, su nuna wa mutane Annabi Muhammadu, kowa ma masoyin Annabi Muhammadu ne. Amma muna kira ga waɗanda suke aikata abubuwa marasa daɗi, wallahi wallahi Allah ba zai yafe muku ku yi wani abu na su'ul adabi ku jingina wa manzan Allah ba. Allah ba zai yafe muku wannan ba. Ya kamata ku san wannan. Su'ul adabi wa manzan Allah ba shi ba kaɗai kawai ka faɗi mummunan magana ba ne, a'a, ka aikata mummunan aiki, ka je ka yi wani abu na cakuduwan maza da mata, ko ka je ka yi wani abu wanda ya saba, ko ka saci kayan wani, ko ka yi wani abu, sannan ka zo ka fake da ran da aka haifi manzan Allah ne. Wallahi wallahi ka kuka da kanka, wannan su'ul adabi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai masu wa'azi a guraren maulidi a kula da abubuwan da za a na nakaltowa. Idan za ka faɗi matsayin annabi, ba sai ka ƙirƙiro maganar da babu shi ba. In za ka faɗi matsayin manzan Allah, annabi ya buwa ya sai an nemo abin da babu domin a girmama shi. Shi girmamamme ne aslan. Walau anna kullal alamin ta'allafu ala madhihi lam yablighu ba'da wajibi. Da kowa zai yi rubutu akan manzan Allah, kowa zai yi magana akan manzan Allah, to ba za a kai matsayinsa ba. Don haka a maimakon mutum ya je yana ɗibo abubuwa wanda ba su inganta ba, yana ɗibo abubuwa masu rauni, a'a, yana ɗibo abubuwan da ma ƙarya ne don ya girmama manzan Allah, gwara ka shiga cikin Alƙur'ani. Iya Ƙur'ani za ka samu, Ƙur'ani zai faɗa maka waye manzan Allah. Ƙur'ani Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Allah shine gwani, shine masani, yafi kowa sani. Shi ya faɗa mana Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ya faɗa mana Annabi Muhammad, bil mu'minina raufur rahim. Shi ya faɗa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mu girmama shi, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Alqur'ani shi ya nuna mana tsarkin manzon Allah cikin duk ɗabakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yabi harshensa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furici bisa san rai, in huwa illa wahayin yuha, sai wahayin da in huwa illa wahayin yuha, sai wahayin da aka yi mishi wahayi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'ani shi ya faɗa mana tsarkin zuciyan Annabi, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Alƙur'ani shi ya faɗa mana tsarkin hannun Annabi, Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Alƙur'ani shi ya faɗa mana tsarkin ƙafan manzan Allah, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Alƙur'ani shi ya faɗa mana tsarkin idan Annabi, Allah ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Alƙur'ani shi ya faɗa mana tsarkin kulliyan Annabi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka duk abin da kake nema na girman manzan Allah akwai shi a cikin Alkur'ani. Da haka babu bukatuwa zuwa ga ka dogara da wasu abubuwa wanda a cikinsu da akwai shubuha ko abubuwan da ba su inganta ba, duk da cewa Annabi ya wuce kowane matsayi. Wansib ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansib ila qadrihi ma shi'ta min izami. Ka dangana ma zatin Annabi abin da ka so na girma, ka dangana ma zatin Annabi abin da ka so na karamci da isa. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu natiqun bi fami. Dan falalan Annabi bayi da iyaka, ballantana mai magana da baki yayi li'irabi ya faɗa mana iyakan darajar manzon Allah. Dan haka muna farin ciki da zuwan manzon Allah, muna fatan Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan cikin babu ma ja'a fi tawadu'i rasulillah, babin da yake bayani akan tawadi'u, ƙasƙantar da kai da tsantseni irin na sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna nan a hadisin nan dai da kusan sati 2 a kansa kullum muke karatu, hadisin Hindu bin Abi Hala wanda aka kafa hujja da wasu shashi na hadisin. Wancan satin muna bayani akan majalisu rasulillah, wajen zaman wato majalisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana rasulullahi la yajlisu wa la yaqumu illa ala zikirin, wa idza intaha ila qaumin jalasa haisu yantahi bihi almajlis wa ya'muru bizalika yu'di kulla julasaihi bi nasibihi la yahsibu jalisuhu anna ahadan akrama alaihi minhu man jalasahu aw fawadahu fi hajatin sabarahu hatta yakuna sallallahu alaihi wasallam huwa almunsarif, wa man sa'alahu hajatan lam yaruddahu illa biha aw bimaisurin min alqawli. Qad wasi'a an-nasa bastuhu wa khulquhu fasara lahum aba wa saru indahu fil haqqi sawa'a. Majlisuhu majlisu ilmin wa haya'in wa sabrin wa amana. A daidai nan muka tsaya. Majalisan Annabi majalisu ilmin, waje ne da ake zama don ilimi, ilimi ne kawai ake bayarwa a gurin. Wa haya'in, waje ne na kunya da mutunci. Wa sabrin, waje ne na haƙuri. Wa amana, kuma waje ne na amana. Ya zamanto gurin da za ka zauna guri ne, shi yasa na sha faɗa mana babu alkhairi cikin cuɗanya da mutane sam idan ba zikiri ne za a yi ba, ko karatun ƙur'ani ba ne, ko kasuwanci ne, ko sada zumunta ba ne. Wallahi duk abin da ba waɗannan ba, in dai za a zauna da mutane to ƙarshe za a tashi ne da dakon zunubi. A haƙura a zauna, mutum ya zauna shi kaɗai ya yi ta ambaton Allah, ya fi ya shiga cikin mutane su cutar da shi ko ya cutar da su. Sai dai idan zai shiga ne domin ya karantar ko ya yi shi ya koya, don ya koyar ko ya koya, don ya sada zumunta, don ya sadar da alkhairi, don ya sulhunta tsakanin mutane, don ya yi kasuwanci. Amma idan ba wannan ba, ka koma gefe, saboda babu alkhairi cikin cuɗanyan da ba a waɗannan yake ba. Ma nafa a qalbal insani mislu uzlatin yadkhulu biha maidan fikra. Ba abin da yake taimakon zuciyan mutum Mai neman ya sadu da Allah, mai neman yardan Allah, kaman ya keɓance kansa, ya ware kansa, ya ja gefe, sabila da ya shiga wanda za su na zikirin Allah, ba za su shagala ba, ba za su rafkana ba. A maimakon a zo a dulmiye da mutane, a ci nama, a yi zagi, a yi wani abu wanda Allah Ubangiji bai yarda da shi ba. To majalisan manzan Allah matsayin farko shine majalisa ne na ilimi, wa haya'in, majalisa ne na kunya. Ba a rashin kunya a gurin, kowa yana jin nauyin kowa, kowa yana uzuri ma kowa, kowa yana ganin mutuncin kowa, kowa yana jin ciwon kowa a jikinsa. Don idan za a yi tarayya cikin Allah da amana, to abin da yake damun ɗan uwanka kai ma yana damun ka a jikinka, kuma kana jin nauyinsa, kuma kana masa uzuri kamar yadda shi ma yake maka uzuri. Mufawada ne. Innamal mu'minuna fi ta'atufihim wa tarahumihim ka jasadin wahidin, idza ishtaka udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Muminai wajen tausayin juna da son juna da mu'amala kamar jiki ɗaya ne. Akwai hannu, akwai kafa, akwai kai, akwai ciki, akwai baya, kuma duk yanda aka taba a wannan jikin, to ko ina na sauran jiki zai tabo. To muminai haka suke, in an taba ɗaya, to ɗaya ma zai je a jikinsa. In alkhairi ya samu ɗaya, ɗaya ma ya sami wannan alkhairi. In bakin ciki ya samu ɗaya, bakin ciki ya samu ɗayan. To haka majalisan manzon Allah yake, ana mutunta juna duka, ana mutunta juna duka. Ba ana zama bane dan kuɗi, ba ana zama bane dan mulki, ba ana zama bane dan neman alfurma, ana zama ne kawai, zama ne na Allah, zama ne na neman yardan Allah, jin kunya da jin nauyin juna. Yana daga cikin abin da yake ƙimma na al'insaniya, na kyakkyawan ɗabi'u, ya zamanto kana jin nauyin mutane, kuma ba ko da yaushe bane za ka ga abu ka nuna ka ga abin. Ka ga abu kawai ka yi kaman baka gani ba, laifi ne, amma ka kawar da kanka. At-taghaful ko at-tajahul suke cewa. Ka ga abu ka yi kaman baka gani ba idan abun na aibi ne. A'a, amma idan abu ne na ayaba, in ka gan shi komin kashinsa, maza maza ka ce, "Kai, kazan nan fa yayi kyau fa, yayi kyau kazan nan," saboda ka ƙara confidence wa mutum. Ya zamanto kuma ba komai bane sabila da cuɗanya da sabo za ka furta wa mutum. Ya kamata ka ji kunyansa, hatta matanka ya kamata ya zamanto da kunya a tsakaninku, duk yawan cuɗanya da kusanci da yake tsakani. Duk da dai su mata ga su ga yanda suke nan. Annabi ya ce, "Istausu bin nisa'i khairan fa innal mar'ata khuliqat min dil'il a'waj." Ku yi nasiha wa mata, ku musu wasiya da alkhairi, saboda mace an halice ta ne daga karkataccen hakarkari. To su mata dai ga su ga yanda suke nan, duk wanda dai zauna da su sai ya yi haƙuri. Dan manzon Allah aka ce idan wani abu ya faru tsakaninsu da Sayyidatuna Aisha, annabi yanda yake gane cewa Sayyidatuna Aisha irin tana sake ɗin nan, ba wani abu a zuciyanta, in za ta yi magana sai ta ce, "Wa rabbi Ibrahim, wa rabbi Muhammad, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad." To annabi ya san babu komai, tana cikin. Amma idan ya ji ta ce, "Wa rabbi Ibrahim," to kaman an mata wani abu ne, shine kaman tana ta ma bar Annabi Muhammadu ta koma gurin Annabi Ibrahim. "Wa rabbi Ibrahim, na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim." To annabi kuma mai tausayi da jin ƙanshi kuma sai ya yi muda'aba, ya yi rarrashi inda wani abu, sallallahu alaihi wasallama. Ya yanzahu ahyanan, yu'allifu marratan, wa ma haba malkan qattu fa sha'anu arfa'u. To haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. Wa sabrin, haƙuri, wa amana, da amana. La turfa'u fihi al-aswat, ba a ɗaga sauti, ba a ɗaga murya a fadan manzan Allah. Akan yi shiru ne, a yi nutsu. Sahabban manzan Allah ka annama ala ru'usihim at-tayr, kaman tsuntsaye ne a kawukansu, saboda tsaban yanda suka nutsu suka koma kaman gumaka ko itatuwa. Ice ne tsuntsu dai sauka a kansa, tsuntsun ya tashi. Kai dai ka san abu mai motsi tsuntsu ba zai sauka a kansa ba. To sahabbai yanda suke zama kaman tsuntsaye ne a kansu. La turfa'u fihi al-aswat, a fadar manzon Allah ba a daga murya, ba a hayaniya, ba a shouting. Duk lokacin da kaga mutane suna shouting, to zuciyarsu yayi nisa da juna, to shine ake shouting. Shi yasa zaka ga mutane biyu idan suna faɗa, suna guri ɗaya ne, amma da kaga kowa yana ɗaga muryan da wanda yake can nesa ma yana ji, sabila da zuciyarsu ta yi nisa sosai.
Amma idan mutane biyu suna soyayya, suna taɗi na soyayya, za su iya yin taɗi, kai da kake kusa da su baka ji ba, sabila da zuciyan ta matso tana kusa kusa. To la turfa'u fihi al-aswat, a fadan manzon Allah ba a ɗaga murya, ba a ɗaga murya. Allah ma ya ce kar a ɗaga murya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kar ku ɗaga muryanku sama da muryan manzon Allah. Kuna ɗaga murya kamar yadda kuke ɗaga murya mashashi, aikin ku sai ya rushe. Allah sai ya rusa ayyukanku ba tare da kun sani ba. Shi kuwa duk cikin laifuka babu laifin da yake rushe aiki sai shirka. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. In kai shirka aiki zai rushe gaba ɗaya. To sai kuma ɗaga murya a gaban manzan Allah. Ba a ɗaga murya a gaban manzan Allah. Akwai sahabin da yana da ta'ada na muryarsa yana tashi, ana magana sai yana ɗaga murya. Da aka saukar da wannan ayan, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai koma gida yana ganin kamar wannan ayan ma a kansa shi kadai ta sauka, kuma ma ai wannan ayan tana nuna kawai ya ma zama dan wuta kawai. To saboda sahabbai duk abin da suka ga dai taɓa manzon Allah yana ɗaga musu hankali, sai ma bar fitowa yana damuwa a gida, kuka, har sai da annabi ya yi cikiya ya ce ina wane? Aka ce ai ba mu gan shi ba kwana biyu. Annabi ya ce ku je gida ku tambaya. Aka je gida aka tambaya, matarsa ta ce ai ya ce wai an saukar da aya, ayan yana nuna shi dan wuta ne. Annabi ya ce to yakan yi shi ne da sifa na umum, sai ya ce me yasa mutane suke aikata kaza? Ma balu aqwamin yaf'aluna kaza wa kaza, me yasa mu mutane suke aikata kaza da kaza da kaza? To daga nan kuma wato mutum mai laifin sai ya gane cewa to ai shine mai aikata laifin, sai ya bari. A fadan manzon Allah ba a keta alfarman mutane, ba a zagin mutane, ba a kaskantar da mutane. An gane ko? Wala tusna faltatuhu, kuma a fadan manzon Allah ba a yada kuskuren mutum, yada laifin da mutum ya aikata. Kar ka zamanto kai ne fasinjan da zaka na yada laifukan mutane. Duk wanda zaka ga yana yada laifukan mutane, to shi fa lokacin ya hau kan laifinsa ya zauna ne, ya rufe nasa ne. Shi yasa manzon Allah ya ce ka kalli aibin kanka, kar ka kalli aibin mutane. Hausawa ma suka ce laifi tudu. In kaga kana hangan wani, to naka ya taru ne, ka yi bisa bisa naka, ka hau saman naka, sai kana leƙa na wani kana faɗa. Kar ka aibata wani, ka nema masa shiriya, ka masa nasiha. La tuzhiri shamatata li akhika fayu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kar ka bayyana zagi na laifin dan uwanka, sai Allah Ubangiji ya shirye shi, kai kuma Allah ya jarrabe ka. Duk abin da ka gani na alkhairi ka faɗa, abin da ka gani na sharri ka rinsa idonka a kai. Kar ka zamanto kai ne mai yaɗawa, ka zamanto mai rufe asirin mutane. A fadan manzon Allah la tusna faltatuhu, ba a faɗan kuskuren mutum. Mutum ya yi tuntuɓe sai a ce ai kaza shi ya aikata kaza, ai wane kaza. Ba a yi a fadan manzon Allah. In mutum ya aikata laifi shiru ake yi, sai dai a masa nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma idan an masa nasiha ba za a ci gaba da ganinsa da laifin ba, sai dai idan wannan laifin ana so wato a yi masa wani tahaddid, ana son a tsoratar da shi, a masa inzari, to ta iya yiwa wani abu ya faru Na kaman a ɗauke wuta wa mutum, a ƙi sake fiska wa mutum, ana bayyana fishi ga mutum, ko a ƙi sallama wa mutum, kaman dai waɗannan wanda Allah Ubangiji yake faɗa mana su Ka'ab bin Malik ko hatta iza daqat alaihimul ardu bima rahubat, waɗanda ba su fita yaƙi ba har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abin da ya faɗa a kansu, suka shiga kunci da damuwa. Na'am, akan iya bayyana wa mutum ana wato ba jituwa tsakani. Wani dalili dai sa mutum ka nuna masa kawai ya yi haƙuri? Inda ka fahimci mutum yana son ka sosai, to za ka iya masa tahdid ta hanyar ka ɗauke masa wuta, ka ƙi masa, ka ƙi kula shi in yana aikata wani saɓo wanda wannan abun ka mishi magana, ka mishi magana bai bari ba. Amma kuma ba za ka zamanto mai yaɗa waɗannan abubuwan ba. Ya tafadaluna fihi bittaqwa, mutane suna fifita ne a majalisin manzan Allah da tsoron Allah. Wanda ya fi tsoron Allah shine ya fi, wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi falala, shi ya fi daraja. Ba wai ana tafadul bane da kuɗi, ba ana tafadul bane da nasaba. Da kuɗi da nasaba ba shi bane mizan da ake auna mutane. Mizan da ake auna mutane shine attaqwa, tsoron Allah. Annabi kuma ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah yana zuciya ne. Babu wanda ya san wanda ya fi wani tsoron Allah sai Allah. Sai dai akwai alamomin da suke gane wane, suke nuna wane mai tsoron Allah ne, wane ba mai tsoron Allah ba ne. Daga cikin waɗannan alamomin shine iltizamu ta'a, mutum ya tsaya a biyayya ma Allah, kuma mutum ya nisanci abin da Allah Ubangiji baya so. Wannan yana cikin alamun tsoron Allah, amma tsoron Allah a zuciya yake. Ya tafadaluna fihi bittaqwa, mutane suna fifita ne a fadan manzan Allah da tsoron Allah. Wanda ya fi wani tsoron Allah shine ya fi. Mutawadi'in, dukansu gaba ɗaya suna tawadi'u, ba wanda yake ɗage kansa yana ikhtiyal ko yana alfahari, babu wanda yake yi. Mutum yana takama yana jin shi wani ne, al-i'tizazu bin nafsi, mutum ya zama maghrur, yana ganin shi wani ne ko yana ruɗuwa da wani abin da Allah ya bashi, ba a yi a fadan manzon Allah. Ko kuma mutum ya zamanto yana kallon wani shi wani kaskancacce ne, kana jin cewa kai kafi wani, babu. Annazaru ila al-ghairi bi aini al-ihtiqar, babu shi a fadan manzon Allah. Kana ganin wani walakancacce, babu. Sannan annazaru ila nafsi bi aini al-i'tizaz, kana ganin kai wani ne, babu. Kowa yana tawadi'u, yana kaskantar da kai. Da wani abu da zo, to da suna kokuwa wajen kowa yana maza maza yana son ya ɗauke ma ɗan uwansa damuwa. Ba wai abu ne dai zo kawai ka ce to kai ka ja gefa wane yi ba dan kaga kafuwa ne. A'a, kowa, hatta manzan Allah shugaban halitta, idan abu ya zo to manzan Allah ba zai ja ne ya kwanta a je a yi hidima ba. A'a, manzan Allah shi ma zai tashi ya yi aiki domin ya nuna wa mutane yadda ake shugabanci. Na faɗa mana a karatunmu na baya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana halin tafiya ne aka farauci abin barewa ko bayan an farauce ta, kowa yana faɗan irin abin da zai yi. Wannan yana ce to ni sai ku banni dan yanka in gyara ta in feɗe ta. Wannan ya ce a to ni to sai a banni na sassara nama. Wannan sai ya ce to ni he a banni da dafa. Shi kuma annabi sai ya ce to ni sai ku banni na je na nemo kirare, kiraren da da a dafa, to ni ku banni dan je na nemo mana, na taro mana. Kun ga tawadi'u manzan Allah, ce ni zan nemo muku kiraren da za a dafa. Mutawadi'in, zama ne na tawadi'u, ba zama bane na gurur, rudi. Allah ba ya san mutum mai rudi, mutum mai ruduwa da kansa, mai ruduwa da wani abin da Allah ya masa, mai ruduwa mai Allah ya maka. Kai ba kowa bane, kai bawan Allah ne, Allah ne ya halicce ka. Kuma duk sitiran da ka ganka a ciki, Allah Ubangiji ne ya rufe ka da wannan sitiran. Duk jamalan da ka ganka da shi, Allah ne ya rufe ka da wannan jamalan. A sakan ɗaya Allah zai iya cirewa duk duniya su gane ba ka da komai, ba ka da sutura ga baki ɗaya. A sakan ɗaya za ka gane kai ba kowa ba ne. Kai ya ishe ka ishara, duk kuɗin da mutum ya tara a faɗin duniyan nan, inda zai gagara yin fitsari, to babu ƙanda ya iya wannan fitsarin ba zai fito ba, sai dai ya yi haƙuri duk kuɗinsa.
Akwai abu mafi karanta wanda mutum yake gagara yi lokacin da Allah Ubangiji ya tsayar da abubuwa a kansa. Akwai sosai. Me ya fi sauƙi wa mutum? Shan ruwa. To wallahi akwai ranar da shan ruwa ma sai ya gagare ka. Ka ɗaga ruwa ka sha, ka haɗiye, kana son ka haɗiye, kana jin ƙishirwa, kana ce ku taimaka ku bar ruwa na sha. Wallahi in an baka ba za ka iya haɗiyewa ba. In an baka sai dai ya dawo, saboda Allah ya katse, Allah ya dakatar. Mutane nawa za ka ga idonsu yana buɗe amma ba su gani? Ba gululun idon ba ne yake gani, wani haske ne na Allah ya saka kuma yake baka dama ka gani da shi. To duk abin da ka gani da shi kai ɗin nan, inayan Allah ne ya rufe ka, karamcin Allah ne ya rufe ka. To kana kallon kanka a gaban Ubangijinka, kar kana kallon kanka a matsayin wani ne. In ka kalli kanka to da ka ga kai ba komai ba ne, baka da komai, baka da kowa. Allah Ubangiji shine ya maka lutufi, Allah Ubangiji shine ya rufa maka asiri. Don haka kar ka yi tatawul ma Allah, ka ji kai wani ne, kai bawan Allah ne. Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah ya bashi mulki, ya huwace masa aljanu, ya huwace masa tsuntsaye, ya huwace masa dabbobi, an huwace masa iska. Iska ma sai ta zo ta ɗauke shi kawai, duk yanda zai je kawai sai iska ta ɗauke shi kamar walƙiya ya gaishe a gurin. Wata rana da iska ta ɗauke shi sai mulki ya motsa, sai ya ji wani abu a ransa, kawai sai iskan ta jefar da shi. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce Annabi Sulaiman wata rana iska ta ɗauke shi sai ya ji wani abu a ransa, yana jin wani abu a ransa kawai sai iskar ta jefar da shi a ƙasa. Kar ka yadda ka ji wani abu a ranka dan ka ga wani falalan Allah na ilimi ko na arziki ko na wani abu na jamala. Duka in ka ganka da ilimi ka kalla Allah, Allah ne mai ilimin, shi ne ya baka dama. In ka ganka da jamala ka kalli Allah, Allah ne mai jamala. In ka ganka da arziki ka kalli Allah, Allah ne mai arzikin. Duk abubuwan ba naka ba ne, kai ara maka aka yi. Kuma wanda ya ara maka duk lokacin da ya ga daman ya karɓa, zai karɓa abin da ya ara maka. To kar mu zamanto magrurin, masu ruɗuwa, kar mu ruɗu da kanmu. Yuwaqqiruna fihi al-kabira, a fadan annabi ana girmama babba. Idan mutum babba ne to ana girmama shi. Wa yarhamuna fihi saghira, kuma ana tausaya ma ƙarami. Manzon Allah ya ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Wanda bai girmama babba ba, ba mu ta bai cikin mu. Wanda bai ji tausayin na ƙasa da shi ba, bai cikin mu. Yana daga cikin ɗabi'un musulunci ka girmama mai shekaru. Ko yaya ne inda ya girme ka da furfura a kansa, kar ka zo ka mishi su'ul adab, kar ka zage shi, kar ka doke shi, ka mishi magana mai kyau, ka tuna da cewa ka gan shi a matsayin ubanka da ya haife ka. Yana cikin sunnan manzon Allah a girmama babba sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka tausayin na ƙasa, idan mutum ƙarami ne kar ku taru ku ɗaura masa nauyi, ku tausaya masa, ku yi masa abin da zai zamanto masa wato ƙarfafawa. Kar ku yi abin da za ku kwaye masa baya, kar ku yi abin da za a masa dariya. A'a, kuna ba shi shawari, kuna ƙarfafa shi, kuna mishi abin da zai sa masa nutsuwa a zuciyarsa. Amma duk babban da baya tausayin ƙarami da ƙaramin da baya tausayin babba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan baya tare da mu, mu ma ba mu tare da shi. Mu kuma muna fatan Allah ya bar mu tare da manzon Allah. Wa yusiruna zal haja, suna zaɓen mai buƙata. Ma'ana ana zaɓen mutum wanda aka san yana da buƙata. Idan wani hidima ya zo, wani an san na da buƙata, to bara ka ce kai Allah ya baka abu, wani kuma bayi da shi yana buƙata, kai kuma sai ka ce a ƙara maka. Ba a yin haka a gurin manzon Allah. An ce akwai lokacin da a yaƙi sahabbai suka jikata kuma ga tsananin ƙishirwa. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna kwance wasu a ƙasa, ga alaman mutuwa ya yi ishrafi a kansu, za su yi shahada. Wani ya nemo ruwa da ƙyar ɗan kaɗan ya kawo ma babansa. Babansa ya waiwaya sai ya gani, ya ce wani ka kai ma wani, ya fi ni buƙata. Ya kai masa, shi ma wanin ya ƙi karɓa kuma yana jin ƙishirwan, ya ce ka ba ma wani. Haka ana zagawa da shi sai da aka zaga kan mutane 10, Kowa yana ce a kai mawa ne, a kai mawa ne, har sai da suka yi shahada ga baki ɗaya. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Ko suna da buƙata, to da su haƙura su bar ma wanda suka san yafi su buƙata. Yana cikin ɗabi'u na makarimul akhlaq. Idan an zo da abu, kai kana da abun, to ka duba wanda ba yi da shi, ka ce a ba ma wanda ba yi da shi. An gane ko? Yana cikin ɗabi'u na karamci. Wa yahfazuna al-ghariba, kuma suna kiyaye mutum bako. Girmama bako yana daga cikin ɗabi'un musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ran alkiyama, ya girmama baƙonsa. Manzon Allah ya ce bako idan ya zo gida yakan zo da bukatunsa, in ya fita kuma yakan fita da gafaran Allah. Ma'ana, idan bako ya zo ka masa goma na arziki, ka masa gara, ya fita, to kamar ya fita da zunubanka ne ga baki ɗaya. Na haka tuntuna a gurin kariman mutane girmama mutum da kuma wato girmama bako yana daga cikin sunnoni na rayuwa. Kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, dama shine wanda aka bashi dukkanin kyawawan ayyuka. Don haka duk wani kyakkyawan ɗabi'a a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a koya. Na'am. To mun gama da wannan hadisin na Hind ibn Abi Hala. Haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Bazi'i, haddathana Bishr bin al-Mufaddal, haddathana Sa'id an Qatada an Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: law uhdiya ilayya kara'in laqabiltu wa law du'itu alaihi la'ajabtu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisin Muhammad ibn Abdullah ibn Bazi, Bishr ibn al-Mufaddal shi ya ba da labari daga Sa'id, daga Qatada, daga Anas ibn Malik, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a yi min kyautan kara, da a min kyautan wato zira'i, kafa na dabba, ba kofato ba, me ake ce masa Hausan? Zira'i shine hannu ko? Yawwa. Kara kuma shine daga gwiwa zuwa ƙasa. Zira'in kafa kenan ko? Sharaba ko? To sharaba, in haƙin sharaba ne. Annabi ya ce da za a bani wannan da zan karɓa, in ji daɗi kuma in yi godiya. Inda kuma za a gayyace ni walima a kansa, a ce na zo za a kawo min shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan amsa gayyatan kuma zan zo ni kuma zan karɓa. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai guri mai maiko Annabi yake zuwa ba, ba irin al'ummanmu ba ko za a ce to lallai da a yanka rago, a yanka saniya, da a tanadi hotel kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Shi Annabi ba haka ne yake ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in da a gayyace shi akan abinci wanda ba ma mai daɗi ba, Annabi zai je kuma zai amsa kuma zai ci, zai girmama abin sallallahu alaihi wasallam. Ba ga wannan hadisin ba na Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas da Sayyiduna Khalid da suka raka manzan Allah gidan Maimuna. Sai da tuna Maimuna sai ta kawo wa manzan Allah madara ɗan kaɗan a cikin ƙwarya. Annabi sai ya sha madaran. Da ya sha madaran sai ya ba mu Abdullahi ibn Abbas, ya ce kuzha wa in shi'ita atharta biha akhaka, in ka gashi ka karɓa, amma in kana so ka ba ma, in kuma ka zaɓi ɗan uwanka akai. To su sahabban manzan Allah idan abu ya shafi manzan Allah ba su zaɓen wani su bar kansu, ba su yi. Annabi ya ce ka karɓa ka sha, in ka ga dama kuma ka ba ma Khalid. Ya ce ma kuntu li usira ala sharabi rasulillahi ahdan, ni ban isa Annabi ya sha abu ya rage wai na zaɓi wani na bashi ba, ni zan sha abina. To kaga duk abin da muka faɗa a baya ɗabi'unsu na wa yu'siruna ala anfusihim abu ne kawai na game gari, amma abin da ya fito daga gurin manzon Allah babu wanda zai yarda Annabi ya bashi wannan abin sannan ya yarda wai ya ɗauka ya ba ma wani. Ai a gurin raba gashin manzon Allah har kaman kokuwa ake yi. Gashi Annabi yake rabawa na kansa bayan ya yi aski a umratul wada, ya ce ku yi layi, suka yi layi, a ba ma wani, a ba ma wani, amma sahabbai kaman da su yi yaya ne, kaman za su yi faɗa. Kai a wani hadisi ma aka ce sahabbai akan ruwan alolan Annabi ma kaman da su yi yaƙi.
Kadu sahabatu an taktatila ala wudu'ihi, kamar da su yaki akan ruwan alolan Annabi Muhammad. To haka suke. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن جابر قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس براكب بغل ولا برزون. Daga Muhammad bin Bashar, daga Abdurrahman, daga Sufyan, daga Muhammad bin al-Munkadir, daga Jabir ya ce: ja'ani Rasulullah, annabi ya zo, laisa birakibi baglin, bai zo akan alfadari ba. Mun san alfadari? Alfadari shine menene alfadari? Ku faɗa mun.
Shi ba jaki ba, shi ba doki ba.
Eh?
Shi ba jaki ba ne, ya fi jaki kuma bai kai doki.
Auren doki ake yi da jaki. To ɗan da aka haifa shine alfadari, shi ba jaki ba, shi ba doki ba, amma jaki ne ya haife shi, amma doki shi ya yi barbaran, sunansa albagl. Kun gane da kyau? Ko dama kun sani, he yanzu da kuka ji? To wannan shine alfadari. To annabi ya zo ba akan jaki ba, ay laisa birakibi baglin, bai zo akan alfadari ba, wala birzaun. Birzaun doki, amma irin manya-manyan dawakan nan da ka ga ana zuwa da su daga Ethiopia ɗin nan, manya-manyan dawakai wanda za ka ga gaɓoɓinsu manya-manya, su ne birzaun. To manzon Allah ya zo ba akan doki ba, ba kuma akan alfadari ba. Ma'ana manzon Allah yana tafiya a kafa in bai samu abin da zai hau ba. Ba a yi haƙuri da surutun nan, akramakallah. In bai samu abin da zai hau ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi tafiya a kafa ya je shi yadda zai je. In an samu abin hawa kuma a hau, in ba a samu ba a tafi a kafa. Ma'ana dai rayuwa duk yadda kaga ta zo maka, to ka bi rayuwa a haka. Kar ka ɗaura ma kanka wani damuwa akan rayuwa, ka ce sai ka samu kaza ko in ba kaza ko in ba kaza. Ran da ta kawo maka nama na halal ci, ran da ta kawo maka tuwo miyan kuka ci. Kar ka ce kai kawai kai iya baka cin tuwo, kamar yadda wani wasu da ka ga su wai ba su cin tuwo, wai sai dai kawai su ci shinkafa da nama, shinkafa nama kaza da sauransu. Ka rayu duk yadda ta faɗo maka. In ka samu tuwo ka ci, in ka samu shinkafa ka ci, in ka samu menene, in ma garin kwaki ne duka ka ci. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. To za mu tsaya a nan, lokaci ya yi. Abinda muka yi daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Albarkan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Za mu ba da addu'a yau. Akwai wanda ta ce tana son addu'a na neman tsari, na neman tsari. To wannan addu'a ne na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun san ku hasbunallahu wa ni'mal wakil yana da tasiri. Allah ya faɗa mana a Alƙur'ani: allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, akwai addu'o'in shi guda 10. Bayan an yi 10 sai a cika shi da hasbunallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shine kaman haka: hasbi Allahu li dini, hasbi Allahu li duniyaya, hasbi Allahu lima ahammani, hasbi Allahu liman baga alayya, hasbi Allahu liman kadani bisu'in. Biyar kenan. Hasbi Allahu indal mauti, hasbi Allahu indal mas'alati fil qabri, hasbi Allahu inda sirati, hasbi Allahu indal mizani. Na 10 shine hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Addu'a ne mai tasiri, mai ba da kariya wa mutum cikin addininsa da rayuwansa da mu'amalansa da duk wani sharrin da yake tsoro. Hasbi Allahu li dini, hasbi Allahu li duniyaya, hasbi Allahu lima ahammani, hasbi Allahu liman baga alayya, hasbi Allahu liman kadani bisu, hasbi Allahu indal mauti, hasbi Allahu indal mas'alati fil qabri, hasbi Allahu inda sirati, hasbi Allahu indal mizani, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Idan kai wannan hasbala din, to ya ishe ka rayuwanka gaba ɗaya, Ya ishe ka rayuwar duniya da lahira duka. Akan karanta shi bayan sallah. Wasu sukan karanta bayan sun karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, wasu kuma sukan karanta bayan sun karanta hasbunallahu kowane adadi ne, wasu kuma bayan sallah. To ala ayyi halin dai, a wannan shine. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma muna tsammanin in dai ba wani abu ya canja ba, a wani sati ba wannan karatun zan tafi umra insha Allah. Muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana, kuma Allah Ubangiji ya haɗa mu cikin soyayyar manzon Allah. Allah Ubangiji ya kai mu mu yi ta zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi ta ziyarar manzon Allah, mu yi ta zuwa gurin manzon Allah. Allah ya buɗa mana ƙofar da mu yi ta zuwa da Makka da Madina dai kam. Allah kar ya nuna mana ranar da za a haramta mana zuwansa. Wanda ba su taba zuwa ba kuma Allah ya sa ku je. In kun je, kafin ku roƙa ma kanku komai, ku roƙi ku dawo. Bayan kun gama roƙon komai, ku roƙi ku dawo. Abin da ake yi kenan. To in ka roƙa ka dace, to da ka yi ta zuwa, ka yi ta zuwa, ka yi ta zuwa, ka yi ta kaiwa, ka yi ta kaiwa. To kowa ma Allah ya lamunce masa zuwa gurin manzon Allah insha Allah. Wata sati ba wannan karatun zan yi umra, za mu tafi umra. Muna fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya sa mu yi mauludi lafiya mu gama lafiya, albarkan manzon Allah. Fa subhanaka Allahumma ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.